Bisa taimakon Allah subhanahu wata'ala, sannan waɗanda ke neman yardar Allah subhanahu wata'ala suka fitar da dukiyarsu domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Gidauniyar mu ta Alfurqan zuwa yanzu mun sami kuɗi a cikin asusu kimanin naira 580,000 da 'yan kai. Wannan iya abin da yake a ƙasa kenan, banda abin da aka san an kashe. Domin kuwa an ciri wasu daga cikin kuɗaɗen, kamar yadda na ambata muku a baya, mun duba wasu mutane da suke cikin wani mawuyancin hali an tallafa musu, wanda su ma abin da muka lissafa kuɗaɗen da aka tallafa musu ya kai kimanin naira 75,000. Saboda haka yanzu idan aka yi jimillar abin da aka kashe da abin da ke ƙasa, kuɗin da muka haɗa a cikin gidauniyar ya haura 600,000 ya tafi 700,000. Amma idan aka cire wancan abu da aka cira, to yanzu kuɗin a 600,000 kaɗan ne ya rage. Hakika muna godiya ga waɗanda suke ba da haɗin kai wajen tallafa marayu a cikin wannan gidauniya. Ko a jiya na ga wani ɗan uwa ba mu san kowaye ba ya saka naira 100,000 a cikin wannan gidauniya. Kamar da kwanaki na ga wani ɗan uwa daga ƙasar Libya, ko mazaunin ɗan Nijar ne mazaunin Libya, ya saka tallafin naira 50,000.
A ɗazu wani ɗan uwa ya sako kuɗi kimanin naira 51,000 ko da biyu, ina kokonto ne, ya nemi a saka shi addu'a. Na tausaya masa ƙwarai da gaske, domin bayan ya saka kuɗin a cikin gidauniyar marayu ya ba da saƙo zuwa ga marayu, ya ce a isar da saƙonsa zuwa ga marayu cewa a sa shi a addu'a saboda Allah bai ba shi haihuwa ba. Abin tausayi, lokacin da yake maganar yayi kuka, wanda ni ma sai da ya sa ni na yi hawaye, wanda hakan ya sa na alƙawarta masa cewa ni ma kaina zan saka shi a cikin addu'a. Dan Allah ina nema masa alfarma a wajen dukkan wanda yake kallon wannan shiri a yanzu, da ko so ɗaya ne a cikin sallah, a sujjada, musamman a wannan watan na Ramadana, a roƙa masa Allah ya bashi haihuwa, domin yana cikin damuwa. Ya Allah ka bashi haihuwa, ya Allah ka bashi haihuwa. Idan wata rashin lafiya ce ta sa baya haihuwa, Allah ka bashi lafiya daga ɓangaren sa ko daga ɓangaren iyalinsa. Idan kuma bashi ne kawai baka yi ba lafiya lau, Allah ka bashi, kai ne mai baya.
Wanda suka saka 20,000, 10, 5,000, da masu saka 1,000, naira 100, har da waɗanda suke saka ma ƙasa da haka, wallahi duka muna musu godiya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya sa da mu da su mu tarayya a cikin ladan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarkacin wannan gidauniya da muke ta taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi, Ubangiji ya taimake mu da zuriyar mu cikin rayuwar mu ta duniya da buƙatun mu, da rayuwar mu ta lahira da buƙatun mu na lahira. Hakika wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba muka ɗauko. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa. Insha Allah ta'ala ranar 10 ga wata shine ranar da za mu yi rabon abinci ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi, first batch. Dama kuma ta wancan shekarar ma ba mu yi rabon da wuri ba. Da haka za mu fara kaso na farko a ranar 10 ga wata. Daga nan gurin kuma za mu ci gaba da karɓar tallafi ga waɗanda Allah ya hore musu har zuwa ranar 20 ga wata, sai mu yi second batch, har zuwa ƙarshen wata kuma za mu yi third batch idan Allah Ubangiji ya ba mu dama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu ya kuma ba mu dacewa duniya da lahira. Ga waɗanda ke son su ma su tallafa a cikin wannan asusu, suna iya ɗaukar lambar asusunmu na banki kamar da kuke gani a rubuce. Muna da asusun First Bank, lambobinsa shine 2019 25 44 12. Zan faɗi da Hausa: 20 19 25 44 12. Sai asusunmu na biyu wanda shine Jaiz Bank, lambobin su ne 000 43 23 691. Zan faɗi da Hausa: 0 0 0 43 23 691. Duka asusun guda biyu sunansa Abubakar Zubairu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon sauke nauyin wannan amana da kuka ba mu, ya kuma samu da komi tarayya a cikin ladan. Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani yanki na bidiyo na Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya game da 'yan fina-finan Hausa. Wannan shine karo na farko da Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya bawa wani abu da 'yan fina-finan Hausa suka yi. Kuma dama adalci shine ka yabi mutum inda ya kyautata, ka ainihin bayyana rashin kyautata wasu a inda bai kyautata ba idan buƙatar hakan ta taso. Mun riga mun san cewa malaman addini a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba sa ga maciji da 'yan fina-finan Hausa. Kasancewar fina-finan Hausa da ya tashi fitowa a ƙasar mu Najeriya ya fito da wani salo wanda yake ya ci karo da al'ada da tarbiyya da addini. Ina nufin abin da ya faru daga baya bayan fina-finai na farko, domin da farko ai akwai wasan kwaikwayo da aka riƙa yi na TV wanda zaka ji Ana nuna wato wasu abubuwa na dattako, kaga ana nuna abubuwa na masu muhimmanci da suka shafi al'ada da zamantakewa, wanda ba za ga mace ta shiga batsa ba. Yawanci ma matan da suke shirin za ka tarar manyan mata ne. Kawai faɗakarwa ce da nishaɗantarwa ɗin kamar yadda su suke faɗi. Ba za ka taɓa jin waƙa ko rawa ko wani abu ba, balle ka zo su kalamai na sha'awa ko shaƙiyanci sun fito fili. Ta ma bayan bayyanar masana'antar Kannywood, abin da ya faru ya faru. Kasancewar masana'antar ta fito da abubuwan da ba a taɓa tunanin za a waye gari ɗan Bahaushe zama ka ba. A yi fim mace ta riƙe hannun namiji, kamar da na ci karo da wani yanki na bidiyo, wani ɗan fim yana zaune yana yawo a TikTok, kowa ya san yankin bidiyon, yana yawo a Facebook, TikTok da sauransu. Kuma ta 'yan kallo suna cewa ashe da an yi abin da an yi ɓarna da da yawa. An sa gani zaka in ka duba comment za ga suna yabawa hukumar tace fina-finai, wasu suna addu'o'i na alkhairi ga Malam Ibrahim Shekarau, saboda an nuna ga ɗan fim nan a zaune a kujera ya zo zai tashi, mace ta cako hannunsa ta riƙe. Shi kansa zaman da aka yi kusa da kusa, dab da dab, ya saba addini da al'ada. To balle kuma a ce gashi har fim ta riƙe hannun ainihin wato ko ɗan fim. To kaga wannan abu ne na Allah wadai, kuma abu ne da zai iya janyo 'yan fina-finan Hausa baƙin jini. To wannan ne yasa da ire-iren su da makamantan hakan suka sa malaman addini suka sa kafa wando ɗaya da 'yan fina-finai wajen yi musu martani tare da faɗakar da al'umma game da wayar da su ɓannar da take ciki. Da albarkacin hukumar tace fina-finai wacce wato aka samar a jihar Kano, ɓannar da ke faruwa a cikin fina-finan Hausa tana raguwa kullum, sharri yana ƙara karantuwa. Wataƙila hakan ne yasa 'yan fina-finai ɗin suka juyar da akalarsu wajen ƙoƙarin nuna wasu abubuwa masu muhimmanci waɗanda suke nuni da tasirin addini, kamar abin da ake faɗi cewa ana nuna a cikin wani fim mai suna Izzar So. To duk wannan yana nuna maka cewar rashin mai faɗa a ji a cikin mutane yana sa mutanen su lalace. Da haka waccan hukuma ta tace fina-finai da tsarin da gwamnatin jihar Kano da ta yi, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wajen bibiyar masu yin abin da bai dace ba a social media da sauransu, ta hukunta su ko ta ja musu kunne, musamman a ƙarƙashin shugabancin kwamishinan addinai Baba Impossible. Magana ta gaskiya, ya taimaka ƙwarai wajen karanta ayyukan ɓanna da shaƙiyanci a masana'antar fina-finai da ma ko ina na faɗin jihar Kano. To wannan bidiyo da Malam Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya magana, ya yaba abin da 'yan fim suka yi, ya ce dama haka suke da ya fi musu alkhairi, yanda aka nuna wasu wato wani mutum yana da mata, matar ta fifita uwarta akan uwar mijin, ta nuna uwarta ba za ta takura mata ba, amma uwar miji za ta takura mata. Bari mu saurari jawaban Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya yanda ya ba da labarin abin da ya gani, daga bisani sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akan wannan batu.
Wasu 'yan wasan kwaikwayo sun yi wani abu yana da kyau, Allah ya saka musu alkhairi, da irin wannan suke yi da sun tarbiyantar da mutane. Wani ne yana zaune da matarsa, sai ya ce da ita, ai ya kamata ki gayyato hajiya mahaifiyarki ta zo ta ɗan yi hutu a nan, ta huta sati 2 har wata ɗaya ma, kai ta asibiti a duba lafiyarta, ta ɗan ci abinci mai kyau, ta ɗan huta. Mahaifiyarki mahaifiyata ce. Na gode darling, ina murna, na ji daɗi, Allah ya albarka. Tuntunin ta kira uwar ta ce a kawo ta, wataƙila ko a Abuja suke, ko a Kaduna suke, ko a Lagos suke, ko a wata ƙasa suke. An ce ta kira mahaifiyarta ta zo a yi mata goma ta arziki. Aka zo aka yi mata goma ta arziki, za ta tafi, aka yi mata zigege, aka yi mata taimako. Tsohuwa dai da godiya da murna, cewa take baba ɗana, mijin yarta ne, ya zama baba, ya zama ɗanta, saboda an kula da ita. Ana cikin wannan yanayi malama, bayan ɗan lokaci can suna zaune suna hira, sai ce mine, mine ma'ana tawa, shine mine, saboda tsabar soyayya. Ai ina ganin ya kamata in kira hajiya ita ma ta zo, mahaifiyata ta zo ta ɗan zauna da mu, saboda ba na samu in je hutu in gaishe ta. Ina so ta zo mu mata abin arziki, mu kimanta ta kamar yadda mamanki ta zo. Sai ta ce me kace? Ban ji abin da kace ba. Ya ce mahaifiyata ce na ce za ta zo. Ni wallahi ba irin zuwansu ba, ka san yadda suke, sai a zo a samu matsala, a zo ta sa maka ido, ni a zo a takura mun, Ni wallahi ni kawai dai kawai ka samu lokaci kawai ka je ka kai hutu wajen ta, kai mata abin da ka yi mata. Ya ce yanzu yanzu baiwa Allah, jiya jiya na kira taki tsohuwar na mata abin arziki a gidan nan, na bar uwata ban kira ta ba, yanzu na ce zan kira ta uwar, kin ce baki ba. Ta ce wallahi ba a gidan nan ba, ba za a yi ba. Ƙwarai kuwa kuna zazzare min ido, ba haka kuke ba? A'a. Yanzu dan Allah akwai adalci a nan? Ba adalci. Da haka dan Allah ku gyara. Kin ɗauko ƙaninki yana hidima, an taimaka masa, an agaza masa, an yalwata masa. Akwai laifi shi ma mijin ya kawo ƙaninsa gidan ya masa hidima? To wannan yana cikin abubuwan da yake kashe aurenku. In miji ya fahimci ba kya son danginsa, ba kya son yan uwansa.
To yan uwa, mun saurari jawaban Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya kuma mun fahimci inda malam ya dosa. Ba wai malam yana halatta fina-finai ba ne, a'a, yana karanta ɓanna ne. Ma'ana yanda ake shirya fina-finai ake koyar da fitintunu, misali ake koya mata zafin kishi, a nuna mace ta fusata, ta ɗauki wuƙa ta daɓawa kishiya, ko ta bi miji ta yanka, ko kuma ta ci alwashin ba wani wanda zai auri wacce za ta auri mijinta. Kamar yadda ina ji na taɓa yin magana akan wannan a baya, ko kuma a riƙa nuna wani abu na daba da ta'addanci wanda waɗanda ke kallon fina-finan za su iya tasirantuwa da waɗannan miyagun ɗabi'un, ko wani abu na kwartanci wanda aka dinga nuna a fina-finai, wanda ake ganin yawan nuna waɗannan fina-finan ya taimaka wajen waɗanda ke kallon irin waɗannan fina-finan sun koyi irin wannan fitinar, kuma ta ƙara ƙarfi a cikin wato ko al'umma. To amma da din haka zai fi musu kyau su riƙa nuna abubuwa masu tasiri cikin tarbiyya, babu wanda za su yi tasiri wajen gurɓata tarbiyyar ba. Abubuwan da suke da tasiri wajen gyara tarbiyya da al'adu da ɗabi'u da addinin mutane. Shi yasa malam ya ce da ma haka suke yi da yafi musu alkhairi. Idan muka duba yadda suka yi a cikin fim ɗin, yadda malam ya yi magana a yanzu, abu ne wanda yake faruwa waƙi'iyyan a yanzu. Duk mutumin da yake da aure kowaye shi ya san cewa ɗabi'ar mata ce, in matarsa bata yi ba, wataƙila mata abokinsa ta yi. A matsayinsa na mai aure zai iya fahimta ko hira za ta iya haɗa su. In mata abokinsa bata yi ba, wataƙila mata ɗan uwansa ta yi ko matan maƙwabcinsa. Balle ma da yawa mata ɗabi'ar su ce haka, fifita iyayensu akan iyayen miji. Eh, babu laifi mace ta fifita iyayenta akan kowa, domin iyayenta iyayenta ne. Iyayen miji iyaye ne na wato ko dangantaka ta aure, ba dangantaka ta jini ba. To amma hakan ya tasiri cikin mu'amalarta, ta yadda take mace ta riƙa ƙoƙarin ta ɗora mijin ma akan fifita uwarta akan uwarsa, to wannan aikin yan wuta ne. Domin duk macen da ta ɗora mijinta akan ya rena iyayensa ko ya fifita wani akan iyayensa, to duk fushin da zai samu mijin na iyaye ita ma zai shafe ta. Inda a ce iyayensa za su yi fushi da shi su tsine masa ta dalilin wato ko ya fifita wasu akan su, ya ki kyautata musu, to fa ta sani tsinuwa sai ta fara faɗa mata sannan za ta faɗa kan mijin. Da haka wajibi ne mata su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su kiyayi irin wannan ɗabi'ar. Wala Allah wannan sirrin ne yasa malam ya ainihin haska musu, ba wai dan yana halatta yin fina-finai ba. In banda haka malam yana cikin masu a iya sani na masu kyamatar fina-finai kowane iri ne. To saboda haka wannan ya isa ya zama izina ga su yan fim su ƙara ɗaukar ƙaimi wajen yin nuna abubuwa masu kyau don su san jama'a suna kallon su. Ta iya malam wani ne ya tura masa wannan kilif ɗin. To zan so in yi amfani da wannan damar wajen gyara ga wasu waɗanda su kuma bayan da za a yi wani daga cikin yan fina-finai ya alkhairi ya zama alkhairi. In yayi alkhairi, in yayi sharri sharri, in yayi alkhairi shi ma sharri. Kyautuwa ya ce a kwadaitar da su wajen gyaruwa, kada a yi abin da za su ƙara lalacewa. To yana da kyau kuma in an ga wani abu mai kyau a kwadaitar, a nuna cewa idan nan an kyauta. Misali, Rarara mawaki, na ci karo da wani wato ko bidiyo an yada yana raban kuɗi yana yaban abinci. Na so a ce na yi sharhi akan wannan, ban samu lokaci na yi magana akan abin da ya shafi marayu ba, shi yasa ban ainihin yi magana ba daga lokacin da na ga waɗannan hotuna. Amma dai an ga Rarara yana rabo na ainihin wato ko kuɗi da abinci a cikin gidansa ga ainihin wato ko marayu da masu ƙaramin ƙarfi. To kaga wannan abin da yi abu ne mai kyau, abu ne da ya kamata a yaba masa, kamar yadda in an ga wani abu da bai kyauta ba kuma ake cewa wani bai kyauta ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.